Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce kawo yanzu an kai wa ofisoshinta hare-hare har sau 50 a jihohi 15 na faɗin ƙasar. Kayan abinci ya yi tashin goron zabi a yankin kudu maso gabashin Najeriya tun bayan da aka dakatar da shigar abinci daga arewacin ƙasar. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayyana cewa ta ƙwato wato naira biliyan 30 daga tsohon babban akantan Najeriya. Gwamnatin jihar Niger ta sanar da shirinta na sake buɗe makarantun firamare da na sakandare a faɗin jihar tun bayan da ta rufe su a baya. Ƙasar Ghana ta bayyana damuwa ga shirin ƙasar Burkina Faso na gayyato sojin Rasha domin yaƙar ta'addanci. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama don kallon cikakkunsu. A yau dai muna Juma'a 22 ga watan Jumada Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba na shekara ta 2022. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta bayyana cewa ta ƙwato naira biliyan 30 daga tsohon dakataccen babban akantan Najeriya Ahmad Idris. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa shine ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai a fadar mulkin ƙasar da ke Abuja. EFCC na tuhumar Idris da wasu mutane bisa zargin badakalar naira biliyan 109. Hukumar na zargin Ahmad da karkatar da kuɗin ne ta hanyar amfani da abokansa da kuma iyalai. Hukumar mai yaƙi da rashawa da cin hanci ta ce ta yi amfani Hukumar mai yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya ta ce an yi amfani da kuɗin ne wajen gina rukunin gidaje a birnin Kano da kuma birnin tarayyar ƙasar Abuja. An kama Idris ne bayan da ya ƙi wato amsa gayyatar hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa kan kare kansa daga tuhume-tuhumen zarge-zargen da ake yi masa. To anan kuma shugaban hukumar zaɓe a Najeriya INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce tun daga shekarar 2019 zuwa yanzu ɓata gari sun kai hari kan ofisoshin hukumar har sau 50 a jihohi 15 na Najeriya. Shugaban hukumar ya bayyana haka ne a yau Juma'a lokacin da yake bayani ga kwamitin Majalisar Wakilai ta Najeriya kan binciken ƙwaƙwaf kan ɓarnar da aka yi wa hukumar ta INEC. A cewar Farfesa Yakubu, an kai hari har sau 8 a shekarar 2019 a ofisoshin hukumar. Ya ci gaba da cewa an kai hari sau 22 a shekarar 2020. Kana an kai har-haren sau 12 a shekarar 2021. Sai kuma shekarar 2022 da aka kai har-hare ga ofisoshin hukumar ta INEC har sau 12. Shugaban na INEC ya ce an fi kai har-haren ne a ofisoshin hukumar da ke jihar Imo, yayin da aka kai hari a har sau 11 kenan a jihar. Sannan kuma a jihar Ogun inda aka kai har-hare har sau 7. Galibin har-haren an ƙaddamar da su ne a jihohin kudancin Najeriya. Sai dai Farfesa Yakubu ya ce duk irin waɗannan matsaloli ba zai hana ci gaba da tsare-tsaren da suke da wato ba zai hana gudanar da tsare-tsaren da suka dace ba wajen ganin hukumar ta gudanar da sahihin zaɓe a Najeriya. To a nan kuma kayan abinci ya yi tashin goron zabi a yankin kudu maso gabashin Najeriya tun bayan da 'yan kasuwar Arewa suka dakatar da kai kayan abinci yankin. Wannan kuwa ya biyo bayan kisan gillar da 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ke yi wa 'yan Arewa mazauna yankin.
Shugaban hukumar masu safara abinci zuwa kudancin ƙasar, Awal Abdullahi Aliyu, ya ce ƙasa da mako guda 'yan haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB sun kashe 'yan arewa mazauna yankin kimanin mutum 100. Shugaban ƙungiyar ya ce sun tare dukkan manyan hanyoyin shigar da kayan abinci ta jihohin Benue, Nasarawa, Kwara, Plateau da dai sauransu. Ya ƙara da cewa direbobin manyan motoci na ba su haɗin kai da goyon baya. Shugaban ƙungiyar ya ce sun ɗauki matakin ne domin hana wato matasan arewa ɗaukar doka a hannu da kuma ramuwar gayya. Ya ci gaba da cewa sai da kafin ɗaukar matakin kenan sai da suka sanar da ƙungiyoyi da kuma dattijan arewa. To kada ku sha'afa, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da tafka muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, duka a Mujallar Matashiya ko ta intanet at mujallarmatashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Niger ta sanar da shirinta na sake buɗe makarantun firamare da na sakandare da aka rufe a ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro da kuma Manya sakamakon har-haren 'yan bindiga. Gwamna Abubakar Sani Bello shine ya bayyana hakan yayin buɗe ɗakunan kwanan ɗalibai da gidajen ma'aikata da ɗakunan karatu da cibiyar kashe gobara a Jami'ar Badamasi Babangida da ke Lafai a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa za a buɗe makarantun ne bayan samun ci gaba a jihar ta fuskar tsaro da kuma da ya shafi ƙananan hukumomin. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta ƙarfafa tsaro domin kula da yara 'yan makaranta da ke yankin. Gwamna Sani Bello ya ƙara da cewa ɗakunan kwanan ɗaliban zai taimaka wajen rage matsalolin da ɗalibai ke fuskanta. Yanzu kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya ce makwabciyar ƙasarsa wato ƙasar Burkina Faso ta gayyaci sojojin haya daga kamfanin Wanga na ƙasar Rasha. Shugaban ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da sakataren wajen Amurka Antony Blinken, inda ya bayyana hakan a matsayin abin tsoro. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Ghana ke nuna damuwa kan ƙaruwar fantsamar masu iƙirarin jihadi a yankin ƙasashen kudu da hamadar Sahara. Shugaban na Ghana Akufo-Addo ya ce sojojin hayar na Rasha na kan iyakar arewacin ƙasarsa. Ya ƙara da cewa ya gano an baiwa sojojin hayar wani wajen haƙar ma'adanai a matsayin ladan aikinsu. Yanzu kuma za mu je ga sashen wasanni, a inda za ku ji a ɓangaren wasannin kuwa za ku ji cewa bayan da aka kammala wasan kusa da na ƙarshe wanda baiwa ƙasar Argentina da kuma Faransa damar kaiwa wasan ƙarshe wanda za a fafata a ranar Lahadi mai zuwa. Wasan na ƙarshe dai zai gudana a ƙasar Qatar. Su kuwa ƙasashen Croatia da Morocco za su fafata wasan neman rukuni na uku a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a gobe Asabar.
Shi kuwa fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya Cristiano Ronaldo da yiwuwar zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain, kamar yadda jaridar Marca ta wallafa. Haka zalika shi ma ɗan wasa Joy Phillips na Atlético Madrid, ƙungiyar Arsenal na ci gaba da zawarcinsa, sai dai ƙungiyar ta Atlético Madrid ta sanya fam miliyan 150 a matsayin farashin ɗan wasan. To duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, dan uwa abokin aiki Nura Hassan Bature ya sada ni da ku, har da tallafin Mubarak Hamza Adams. Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.